Uwar gida.
Na'am, mai gida.
Uwar gida, uwar gida, ran gida. Uwar gida ta Alhaji Lakus.
Mai gida, har an shirya ne?
To uwar gida, ai tun in dai garin ya waye. Gara a bazama a shiga garin. In ka fita sai ka ga Allah ya haɗa ka da rabanka na alkhairi. Amma in ka ce za ka kwanta a gidan, sai kai ma ka kwanta.
Eh, to da wannan kuma mai gida.
Eh, a sai ka fita wani ya ce ya dingi neman ka a waya bai samu ba. Yadda layukan nan namu ba tabbas suke da shi ba.
Gaskiya akwai
Amma in ka fita aka ga ka motsa, sai ka ji ana cewa yawwa, dama ina son ganin ka ne, ta kira wayar ka ɗazuwa ta shiga, kana wallahi wayar ta akwai take kuma ka ganta da caji.
Sosai kam.
Eh?
Haka ne.
To gara a fitan, aka fitan sai ki ga Allah ya kawo babban rabo. Duk da dai ba wanda ya sai wuce rabansa, ba kuma wanda ya sai ciwo rabon wani.
Wannan haka yake, mai gida.
Eh, Halimatu, Halimatu. To sai dai Halimatu, haƙurin nan da aka saba dai ka a gaza. Eh, yau ɗin fa sai a hankali. Tun da ga yau dai ba a samu an karya da biredi da ƙosan nan da aka saba dan sa madara ba. To kika ga an sha koko da ƙosai yau, sai addu'a. To gashi zan kuma fitan hannu rabbana ba komai a hannu. Sai dai duk wanda aka ce hannu rabbana, aikin ga ya yi dace.
Gaskiya ne.
Yau.
Kuma musamman a rayuwar nan, mai gida, da gobe ai sai Allah.
Haka to ai ke ne kika fahimci haka, wasu matan ba su fahimci haka ba. Wasu matan fa idan mazajensu suka ce ba su da shi, gani suke kamar suna da shi ne suka ɓoye. To in ko kana da shi, kai ba maha'incin mai gida ba ne, dan me ba za ka yalwata iyalinka su ci daɗi ba?
Gaskiya.
Eh, ran da kuma babu a haƙura.
Gaskiya ka kai ma in ka yalwata iyalinka sai Allah ya ƙara buɗa maka.
Haka ne, ai in kana son ka ga haske, ka ga buɗe a cikin lamarinka, to ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata wa iyalinka, haka ɗan uwanka da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Gaskiya.
Sai ki ga baka cikin kunci. Sai ka fara shin jin shiru zaka shiga wata damuwa, sai Allah ya ce ina ba zan tabar da baya na ba, sai ki ga Allah ya kawo na mota.
Gaskiya. To shi kenan mai gida, in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka.
A da Allah a ciran ce ko ba shi.
Ha ba mai gida, wani irin bashi? Tsakanin mu babu bashi.
Allah uwar gida.
To me amfanin ɗan ajiye wanda nake ajiye mai gida? Ranar da babu sai in ɗauko a yi amfani da shi.
Da ke mai tausayi da imani kenan. Wallahi wasu matan riƙewa suke, sai dai a zauna kai zugun su su yi ko a yi tagumi.
To ya zama muguntar kai gaba ɗaya.
To ni ma abin da nake ganin kenan. Shi fa namiji da zarin ya samu ta gida yake, sai dai in ba sai dai in shashashan namiji.
Gaskiya
Ni kin ga duk abin da zan samu a waje, Allah Allah nake in ga na kawo shi gida. Shi yasa zan fita miki wani lokacin ki je ba labari, kuma harkar tana samuwa ki gani na ɗan yi miki kunshin kaza ko tsire.
Gaskiya akwai wannan ƙoƙarin, mai gida.
Ina ce ba kya ce ba.
A sosai kam.
Yau wato shi ke nan uwar gida. Yanzu to ya za a yi ko yadda za a ciwo bashin ne?
A'a, kar ka damu, ba sai an ci bashi ba.
Kina da shi?
Ina da shi, zan ɗauka in dafa maka abinci wanda kake so ma shi za a dafa a gidan.
Ai duk abin da kike so ina so. Allah Halimatu, ni fa Halimatu, hali dubu hali dubu, lamarin nan naki gaskiya yana burge ni. Allah ka babban rabo ya datar da mu da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni na san tanajin da nake mana.
Amin mai
Allah sai na buge gidan nan na an yi na zamani.
Ah, ka ce za mu
Kika iya zama da ni da talauci kuma dan mai arziki ya kawo ya zo ba zan zauna da ke kuma cikin wadata ba.
Gaskiya dai kuma mai gida, haka ne.
Eh? Sai ki gana mun koma FTC, FTC ne ko EFCC? Ah, da Allah bai ake ce ma Abuja da Turanci FTC ko?
FCT ko mai gida?
FCT yawwa, sai na ji kamar na ce FC, ashe FCE hukuma ce. Tab! Ba ya ganna hannun FCE, Allah ma ya kiyaye. To ma ni mai na ci? Mai ne na ci? Ni da nake fita neman na abin da za a ci a gida. Ai kika ga mutum a FCC to ya ci yayi almundahana da kuɗin gwamnati. To ni ko ina na ga kuɗin gwamnati?
Mai gida ma ina za ka ci kuɗin wani?
Ni kin ga
Ai kai kullum addu'a ka Allah ya kawo.
Wa ilal halal bayyana wa ilal haram bayyana, haka malamai suka ce halal da haram duk a bayyana su.
Kuma yana kawo maka. Sosai kam.
Allah Halimatu fa na suna fa a makarantar islamiyya muka fara haɗuwa, na ce ni fa na ji na gani sai ke. To Allah ya saka miki da alheri, yadda ke faranta miki ni ke ma Allah faranta miki. Sai na dawo uwar gida, duk abin da kika ga ya ne ki yi wallahi, ka kuma ki takura wa kanki daidai misali. Rayuwar nan fita a ci a koshi ake. Allah wallahi uwar gida. Sai na dawo, sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Mai gida kenan. Mai na shi na damun kanshi da ruwan shi da shi da gobe ai sai Allah. Allah dai ya azurta shi, Allah ya ƙara buɗe mishi ƙofofin samun sana'a nan. Bari in koma in ci gaba da ɗan ayyuka.
Sannu malam.
Yawwa.
Kana ma faɗin ma baka ma gane ni ba? Ni ce Fauzi wadda ka yaudara.
Auto.
Wadda na saka ka a cikin jerin sahun masoyana. Ka yaudare ni.
Ai Fauziya, sai yanzu Allah ya sa na tana ki. Ashe kina nan. Allah sarki.
Watan ka nawa baka garin nan? Baka ma zo gidanmu ba.
Mun je kwas ne. Kwas muka je. Shi yasa kika ji shekara da shekaru ba kya gani na, ko in ce wata da watanni ba kya gani na. Ki yi haƙuri. Kuma zancen aure da na sa ki a ciki za a yi. Akwai wasu kuɗi da za mu karɓa a gurin fadar gamma. Bayan na karɓa wannan kuɗin da yankewa na yi zan kiwata zomaye. To amma yanzu tunda Allah ya sa kin dawo kuma ga nema na dawo, da in kiwon zomo gwamma in kiwon ɗan adam, ko kuwa?
Dai wannan ya tabbatar min ba da gaskiya ka zo ba.
Fauziya.
Kaga magana na tun farko ya tabbatar min lalle ƙarya ka zo, kana cikin mayaudaran da dama na faɗa.
A Fauziya, ba ƙarya ba ce dan.
Ba ƙarya ba ce menene?
Tunanin ki tabbatar miki da cewar a wani yaudara ta bai yara ta kuma manya.
Wace shashasha ce za ta tsaya jiran ka? Kaga ni ba da ni ba wannan zancen naka.
Ki gane, kin san shi sha'anin aure ai shiri yake ne.
Ba shiri ba, ni dai ba kaina ba. Dan ba za ka zo ka yaudare ni kuma kai mun ƙarya ba. Kaga tafiya ta ma.
Fauziya, Fauziya, Fauzi, Fauzi.
So in aka yi ba.
Duk da haka ai gara dai ka motsa. Ba dai yanzu Allah ya sa na fita na ga garin, na ga halin da gari ke ciki ba. Na ma duba na kaiwa da komowa, na haɗu da waɗansu ne mun sallama sun mun sallama, na musu sallama sun an samu, na samu falala ta ko'ina. To amma in zauna ne a gidan ne fa ban iya zaman gida sai mata. Allah dai ya kawo babban rabo. Amma yanzu fa da na fita ɗin nan na daɗa tabbatarwa da cewa gaskiya ana cikin wani hali. Wallahi Allah ana cikin wani hali a ƙasar nan, sai dai Allah kawo babban rabo. Allah kawo mana ɗauki.
Mai gida.
Na uwar gida.
Kana ta magana kai kaɗai.
To wallahi rayuwar ne na duniya, wani lokacin tun kana maganar na ciki sai ba ta fito fili baka sani. Ni yanzu fa in kin banda fa maganar nan ni ban tunanin ma za ki ji ba, a ciki nake tunanin nake magana.
Gaskiya ne.
Uwar gida mai alƙawari da cika ba. Hali dubu, hali dubu. Ikon Allah, hali dubu ne. Lallai ne. Shinkafa da wake?
Eh, mai gida, ina son kana son
A ina son shinkafa da wake. Ai wannan kyakkyawan haɗi ne. Ni ba ban saba cin shinkafa haka nan salin alin ba.
To.
Amma in dai da waken nan habawa.
Sai ta dafu.
In ji fara da mai ko in ji dafa duka.
Lallai kam.
Allah kuma ya zama na waken an samu ruwan sama ko ruwan famfo kun dafa shi ya ligib.
A gaskiya ya dahu sosai.
Eh, bismillah Rahman rahim. Hali dubu, hali dubu. Hali dubu. Allah ya biya ki dan Allah. Allah ya biya ki dan alfarma annabi da alƙur'ani.
Amin ya Amin mai gida.
Wallahi hali dubu ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin.
Irin ku fa ba ku da yawa fa yanzu fa a irin matan nan. Allah ba zance wai kin na ga kina kalkalma dariya ne sai ke tunanin zancen ta ne.
A'a to ai mai gida sai tunanin ko santi ka fara.
Kuma santin na yi wani abu ne uwar gida.
Sai in shiga ɗakin ɗauko fulo a sa waigi.
Yake mun wanki ta nan kawai. Duka ina gama cin abincin nan na ji na ƙoshi. Na sha ruwa. Shi kenan kin san wani yaro ne yana yaro da in ya ci ƙoshi sai ki ji ya ce umma ture ni. Tana tura shi sai bacci. To ni ma sai in ce to hali dubu ture ni, kina ture ni sai bacci.
To ina ga haka za a yi.
Wannan ni santi.
Okay.
Ku mata na lura da ku. Lokacin da na yi makarantar karantar halayyar mata a jami'ar Addis Ababa. Ina han in abinci ne kuka yi a yabe ku. A girkin nan ya yi daɗi. Allah a ce wancan anya akwai a garin da za a samu wanda ta iya girkin ku.
To ai mai gida idan aka yabi mace in ta yi girki mai daɗi in ka yabe ta gobe in ta tashi sai ta maka wanda ya fi wannan wanda ka ci ɗin.
Haka ne kuma fa.
Amma ka ci abinci ka yi shiru ba za ta fuskanci wai ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba ne ba ko ba za ta ji daɗi a ranta ba.
Haka ne ko wallahi. A ci a yaba. Shi kenan.
Yaba sai a ƙara kyautatawa.
Wallahi haka ne. Ai shi yasa zaki gani duk lokacin da kika yi girki. Kowanne iri ne in dai na ci shi ni daɗin sa nake ji. Ni fa kin ga in na ci abinci na ƙoshi a gidan nan. Ni a hanya sai dai in na ga mai gyaɗa a hanya a siya. Amma magana abinci babu. Na riga na rufe wannan babu sai a gidana.
A gaskiya kam.
Allah uwar gida.
Na yarda da kai mai gida.
Wannan man kuli ne.
Sosai ma.
Na ji na kuma kuli ne na zuriya.
Zuriya ne mai gida.
Kin san a kanshi na ta tashi.
Baka ji kanshi sai tashi
Ina irin wannan, ina bala kwali na nan. Ina bala kwali na nan. A yau ko canza ta bayan gidansu ne duk amintaka na da shi, na ce yau ba zan kula bala kwali ba, zagaye man zan.
Mai gida, saboda me?
A'a, ake san rayuwar ne. Wani lokacin kai kana nema ne, ana neman na hannunka. In muna haɗuwa zai ce ga mai fa auren nan ta fito, zan ce mishi kai. Kin ga in yaka haka, kin ga ya san halin da nake ciki, zan ce mishi ba ni da shi. In ya ga ba ni da shi, kin ga ai kuma na tona kai na asiri.
Gaskiya kam.
Amma na yanke ban bai ganna ba, kin ga ai shikenan.
Haka ne mai gida.
Warga kin ci?
Ba sai na ci mai gida.
Ne fa wallahi tuwar abincin da nake ina jin shi yana tafilar a ciki na saboda daɗin sa. Allah uwar gida. A duniya ni kin ga ina son shinkafa da wake.
Gaskiya dai.
A ai ina gaya miki ko Afirka ta Kudu na ji. Shinkafa da wake, in dai na samu shinkafa da wake sun gama sallama ta.
A Afirka mai gida.
In Afirka. An dai zan je Afirka in samu shinkafa da wake sun mun.
Gaskiya akwai kawai.
Dare ya su kawo min tuwo miyan kuka.
An gama da
In ko miyar kuɓewa. Zuwa kawo min tuwon dawa ko na masara. Ko ya zamana cewa an yi wani tuwo da ake ce mishi dalge. Shi nake so ma in koya miki ko in kai ki wajen baba a tuni mai dalge ta koya miki. Shi santsi yake da shi, ana sa shi a harshe zaki ji kamar an ja shi kawai sai ci.
Ka ce ba sai an tauna ba.
A ba a tauna shi saboda santsinsa. Akwai wani tuwo da ake ce mishi ma menene? Da na je wannan Sheraton. Da na je Sheraton na ji suna maganarsa.
Shi tuwon.
Me suka ga mun? Tuwon gurka. Tuwon gurka. Ni fa uwar gida fa wannan dariyar na fa alhamdulillah.
A'a, har ka ƙoshi mai gida.
Alhamdulillah, to ainihin kina fara annan ji nake zuciyata tana daɗa sanyi.
To mai gida, ai dole in kana zaune fara'a.
A gaskiya. Wallahi wayo kike mun, to bari ki ji malamai ma cewa suka idan mata ka tafi ma dariya wayo take ma. Ana ta rubuta miki ladan. To ni ma bari in sami ladan. Allah ya saka miki da alheri.
Amin ya Allah.
Wannan da ya sai a ije man an jima sai in saka tura shi.
Sai ka ɗora.
Eh, na san kuma kila da raguwa tukunya ko?
Akwai ragowa mai
A'a. To dama rayuwa ce da kani sai ke. Yanzu Allah bai kawo haihuwan ba.
Wallahi kam.
Laifin da kani ne ko da kake ne oho.
A'a mai gida, kan yi wa Allah shi shi.
A haka ne kuma.
Bar wa Allah ikonsa.
Astaghfirullah namiji istighfar astaghfirullah. Haka ne fa, haka ne. Na ja baki na nan shiru ya ka iya da bakinka.
Ya dai fi mana alkhairi.
Wannan ya watan na kamfanin MK Entertainment ne. A sun iya ruwa.
Ruwan su yana
A ruwansa mai kyau ne. Allah saka da alheri. Allah sa ki gama da duniya lafiya. Yadda kike faranta min, Allah sa in faranta miki haka. Allah ka gaggauta jiyo da hankalin mai girma gwamna ya juyo kan maganan fanshan babana. Ana bani, kin ga dama mu mabiyi ne da kani sai anti Safiya. Shikenan kin ga na fi ta kaso sai in kawo miki naki. In ce to ya za a yi. Filin mu can na Agadasawa sai a je a gine shi.
Sai a je a ɗora gini.
Da kika gani.
Wa.
Eh?
Kai mai gida, har na gano da sabon gida.
A in kuma kin fi son mu tafi Kabara ne sai mu ce to ga mu a gida. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah mai gida. Bari in shiga da wannan.
To shi kenan. Eh, saboda bayan Allah nan bala kwali yanzu za ki ji sallaman sa, ni kuma ban iya ruwa ba.
Salamu alaikum. Ya so ma ai rabon sa ne.
Salamu alaikum.
Kin ji, kin ji.
Mai gida da dai an ban mishi.
A'a, a shiga da shi saboda shi ba a san me ya ci ba. Shi tuntuni nake gaya masa hikima yake min. Eh, ashe kunnen ne na ji gizo-gizo.
Salamu alaikum.
Amma alaika salamu. Ai da kawai ina ƙarisowa dama na riga na gama komi. Fitawa zan yi. Eh. Uwar gida sai na da mutumin da ya zo.
To mai gida, sai ka ido a kawo min ita, to ai ko ƴar gidan uban wace bata isa in zuba ido a kawo min ita cikin gidana ba, bata isa ba ko wace ce ita.
Walla gari.
Taɓ can.
Bari in koma.
Wai nace ko ka san wata yarinyar da yake nema?
Ya ƙi da ya fito fili ya gaya min, amma dai akwai alamun na san ta. Eh, akwai alamun na san ta. Ni yarinya ba san ta ba. Ni ma ai ta nake ya gaya miki ma na zo da ƙwarin gwiwa ta. Mu ga za a shirye-shiryen yadda za a yi ginin ɗaki a can ba tare da an tafi kama haya ba.
A ginin ɗaki a ina? To da shi da masu ginin, duk ranar da aka zo za a min gini a cikin gidan nan, wallahi sai na rusa, kuma kowa ya duk taɓa da ɗauka sai na sheme mutum a zo a yi min gini a cikin gidan nan in gani.
Ai da sanin da dai miki kira da gurin ma da zaki ba da kuɗin da za a siyo
Ba ni da shi, ba ni da shi. A ce ma ga sakariya kanwa na kasa a garin kenan, sai in ɗau kuɗi in ba wa miji Ya je ya yi gini ya ɗauko wata kishiya ya kawo min, maybe ma ta yanka ni ina bacci ko ta sa min guba a abinci in ci in mutu.
Wallahi 'yar malamai ce. Allah ji kan ya sai di Mustapha, 'yar gidan ya sai di Mustapha ce.
A 'yar gidan gabaka ce ba 'yar malamai ba. 'Yar gidan gabaka ce nace ma ba 'yar malamai ba. Kaga dan Allah ina ganin mutuncin ka, je ka. Je ka ka bani da shi, in ya zo sai mu ɗora inda muka tsaya.
To ba matsala da Allah, amma ki yi haƙuri. Sai abin da ya faru, in ma ba za ki sai bulan ba, kuɗin ma'aikatan da za su yi ginin.
Haƙuri kaya ne da kai da abokinka sai ku naɗa, amma ya tabbata ya shirye shirin shigowa cikin gidan nan ya same ni, ba zai samu abu da sauƙi ba.
Bala Kwali. To ya garin?
Lafiya lau.
Ni na ji daɗin ganin ka.
Me ya faru?
Wallahi na ji daɗin ganin ka.
Menene?
Abubuwan nan sun fara damuna. Ni ban san munafukar da take zuwa take kai ma matata labarin wai cewa zan ƙara aure ba. Ni yaushe ma nake neman auren nan? In ban da sheɗaniyan mace, wai mutane wasu irin mutane ne waɗansu.
Kai wani iri ne kai?
To ni
Kai da munafurta ta ma kake kenan.
Ban gane munafurtar ta.
Gaskiya ne kana neman auren?
Ni ba na nema. Ni na ga ma ina neman aure.
To kuma ake gaya mata?
To ai ni abin da nake mamaki, ni ya za a yi aje a ce mata ina neman aure alhanin ba neman aure nake ba?
Eh.
Ina na ga kuɗin neman aure a wannan ƙarni?
Da ta gaya ma haka, me kace mata?
Cewa ne ni ba haka ake ba, kuma munafinci.
Ta yarda ko bata yarda ba?
Ina ta yadda, ta ce ta ji ji. Ni kuma babban tashin hankalin ba wai magana ka gaya ma mace ba ta ce ma ta yi ma shiru ɗin nan ko ta yi ma kwafa.
Eh.
Saboda halin rayuwar nan baka san me zai faru da daddare ba.
Eh. Eh, ta bulbula ma ka da wallahi ta kunna ma.
Shine ni babban tashin hankali.
Ɗan da aikin matan zamanin nan.
To idan ko ba samu aka yi aka shiga cikin maganan nan ba, za a iya samun matsala.
Eh. Akwai shawara.
Me ya shawara ka?
Tana nan?
Tana nan.
Katsam ta ganna na zo.
Ta.
Ka gane ai?
Eh.
Amma sanda zan zo, in ma dai kuna maganar, in ma ba kwa yi, in ma dai ni na zo da magana.
Ta.
Wanne ka fi so a yi?
Eh, kai ka zo da magana ko ni na zo da magana?
Kai ka zo da magana, kuna yi zan shigo in same ku. Kana faɗa.
Yawwa, sai ka shigo, kana shigowa.
Eh.
Sai in ce ga kai dan Allah din annabi, wata yarinya ka taɓa gani na je zance wajenta?
Na ji.
Eh?
Na gane.
Yanzu inda wadata, ai inda wadatar aure ai ba za a ki aure ba. Duk wanda ya tafi a sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai kai dan sunna ne ba za ka ki aure ba, ko walau mace walau namiji.
Sallallahu alaihi To tsaya ka ji. Mu tarar mata akan abin ya zama gaske ko mu juya maganar a matsayin ba gaske ba ne.
Maganar za mu juya ba gaske ba.
Kar a mai da ita gaske ko?
Ka amai da ita gaske.
To kai baka san ƙarin auren ne?
Eh, wa zai ki san ƙarin aure?
To kuma kaje.
Aure sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanayin da ake ciki ne na rayuwa, Alhaji.
Kuma na ga mata ta tana da kirki.
Babu. A tana da kirki.
Sosai ta
Ka ga fa wallahi in ba ni da shi bai wa Allah nan haka za ta kukuta da kuɗin hannunta ta yi cefane ta yi girki.
Kai
Kuma ni kuma in je in ɗiba in ci.
tana da ƙanwa ne?
Eh?
Irin wa'innan matan fa ake nema sai in ƙara da ita.
Da akwai ƙanwanta Jamila. Da akwai ƙanwanta Jamila, ita ce ta rasu wajen haihuwa.
In za a Kai mata nan.
Kuma ka ga matan wani ne. Ita kuma ƙanwanta Lawisa ba a nan ƙasar take ba, tana can Birtaniya.
Na tafi irin aikin aikatau ɗin nan.
Aikatau ta tafi Birtaniya.
Ka san haka suke ba su tafi aikatau.
To ka san akwai wata yayarta ita kuma.
Eh.
Tana can wajajen Libya ɗin nan.
Libya ta je?
Eh, Libya ta Allah ka na ce to Allah dawo da ita, Allah karo ta.
Kai kai kai. To irin wa'annan kafin su aure ka tashin hankali.
Wallahi ba san ma ta dawo da kuɗi.
In ta ne.
Kirikiri fa ina waya da wata hajiya a Saudiya sai na daina samun ta a waya. Kaji ikon Allah. Ina samun ta a waya muna ɗan tattaunawa. Baiwa Allah nan tana ɗan turo min abin da ya samu.
Ta daina.
Sai ta daina.
Abin da za a yi yanzu.
Eh.
Ka je gidan zan shigo.
To shi ke.
Eh.
In ka shigo ka dai san maganar da za ka faɗa.
Ka kuma a bala kuma.
Zan ce alhamdulillah na ji daɗin shigowa ka kawai ka yi ka sallama ka shigo.
Kar ka damu.
Yawwa.
Kar ka damu.
Don Allah, saboda lokacin da ta mun wannan magana har na fara zargar ka. Na ce da kai dai muka fara magana, na ce maka ina son Allah ya bani wadata.
Amma Eh.
In Allah ya bani wadata da yalwa, wancan yarinyar ta bayan gari.
Eh. Ta bayan gari. Na ji.
Eh, kan ma mu faɗi sunanta tunda kaga hanya ne wani ya zo ya ji. Ni ma da sabo da yi ne da ɗaga baki.
To ka san ya zamuyi da kai?
A'a.
Ka tanadar min wani abu na ci.
A gidan ba.
Eh, inda akwai ina zuwa ina ci ina muna magana.
Eh, to insha Allah.
Ina yaban girkin.
Eh, to shi ke.
Sannan kuma ina kushe wancan magana.
Yawwa.
Ka san ita mace inda za ka yabi girkin ta
Yawwa. Yawwa. To ita ai ni ma duk lokacin da nake cin abincinta.
Eh.
Ai yaban girkinta nake.
Ka yi daidai.
In ka ji in ka ko me ka samu ka sanar kake ci ka ce amma nan dai a gidan nan aka yi shi ko ba na waje ba ne saboda wai sunan wata unguwa a Kaduna Bashamarot.
Kaga tana dariya kamar kayan ka kabewa. Wai ita.
Sai ka zo.
Walla gari, walla gari, walla gari, walla gari. Ina mamakin mutum ya dinga tsoron matarsa akan ƙarin aure. Ni matata ta isa ta hana ni ƙara aure? Ah! Na duba. Ba idan ban samu da take so na ba. Eh, Allah ya dan ban samu da take so na. Bari in je gida. In ga yadda za mu yi da matar. Ni da ma da yadda za a ce matan nan ma su yi faɗa ya sake ta. Wallahi in aure ta. Dan tun ran ɗaurin auren sa matan da nake so ɗan banza. Kamar dai sa'a ya ci bayan da zan yi ne. Yarinya ta mutu a kansa. Sai dai ta dinga kula da shi tana ciyar da shi. Ɗan iska a gari ba a iya mata komai. Ni Allah haɗa mu da irin wannan. A ga da zan siyo mata sabulun salo ta dinga wanka da shi. Da omo. Wallahi cokala yana siyo mata kamar dozin uku.